Ni zan ce da za a bari ranar Juma'a mai zuwa sai mu yi bayani a kanta. Zan yi karatuna, amma dai zan wajen daidai ƙarshen karatun saboda mu samu lokaci mai tsawo, domin managing ɗin saki ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu kawai sakin ake yi, amma dai me ya kamata ya biyo bayan saki ɗin ba ma lura da shi. To shi yasa an samu problem sosai. Wani lokacin zaka tarar an auren ya rabu kuma an ci gaba da samun matsaloli. Aure ya rabu amma kuma miji yana ta bin matarsa a gidan mijinta, tsohon mijinta, ko gidan sabon mijinta, ko kuma a'a, aure ya rabu, mata tana ta bin miji kuma ita batan kuma ta yi aure ɗin. Duk muna da irin waɗannan cases ɗin za ka tana faruwa. Wani kuma za ka zo ka tarar bayani kan custody ɗin 'ya'yan ya zama issue, har an wayi gari yaran an rikita su gabaki ɗaya, sun tashi babu tarbiyya, sun zama frustrated tun suna ƙananan yara, abin ba daɗi. To kuma ga sakin yanzu yinsa kawai ake, babu ƙaƙƙautawa, kawai yin sakin ake. Sakin irin na nan Abuja za ka tarar wasu irin technicalities ne suke jawo problem. Ba ciyarwa ba ne, ba shayarwa ba ne, amma wasu irin technicalities, wasu abubuwa in kana ji ma, mu da muka taso a ƙauye sai mu rinka jin kawai wannan maganar da ku ko daɗi ne ya muku yawa ko sauran. Eh, sai ka tarar kawai Malam ya ce sabon guri shi ka tarar abubuwan wasu irin abubuwa ba ma daɗin ji ma wasu. Wai a ce su ne suka jawo aure ya mutu. A'a, shi mijin irin baya kai ta holiday, an yi shekara 2 bai fita da ita waje ba, an huta ɗan abin nan haka kaza. Ba fa magana ciyarwa ba shayarwa na akwai duk tana da shi in abundant. Gashi ma ta haihu, balle ta ce ba a jima'i da ita. Kaga za mu ce a to wanda ƴaƴan su kuma daga ina suka faɗo? Amma sai su abin nan. Wata kuma a'a, kawai dai in tana magana since baya bata baya zauna ya nutsu ya kalle ta. Ba shi abubuwa dai kawai za ka riƙa ganin su wasu irin abebaɗe sun sa auren ya tarwatse. Idan auren ya tarwatse kuma, managing ɗin sakin kuma is another issue. Ya ake managing ɗin saki, ya ake rayuwa bayan saki tsakanin mata da kuma mijin da suka me rabu, da kuma yadda za a yi mu'amala da 'ya'yan da suka biyo ba da kuma iyaye na sauransu. Domin wani lokacin da wasu ma suka yi sakin already ya ɓata da uban matarsa, yanzu zage-zage ake. To kuma ka fara zage-zage da kakan ‘ya'yanka, shi ma ita ma matar ma yanzu tana ganin tunda ta sake ka, yanzu ba ka sake ta kai ko auren ya rabu, yanzu za ta iya kwaɗa mahaifiyarka mai ashar. A ita yanzu ba ta da wani business da ita. Irin wannan abubuwa dai sai ka tara abubuwan sun kuma mai kwama calewa, sai a koma a ta kokawa akan 'ya'ya. At the end of the day sai ga Allah ya sauke. Wasu kuma iyayen za ga sun riƙe 'ya'yan, sun hana yaran access to iyayensu. Wani namiji sai ya riƙe 'ya'yan, in shi ya riƙe sai ya hana su access to ita mahaifiyar. To kuma sai a zo lokacin da yaron ya ɗan fara tasowa, sai ya fara ganin kamar shi kuma an zalunce shi. To ita ba uwar haka, sai ta riga an fara samun problem a can gurin. So akwai abubuwa sosai wanda gaskiya kamata a kalla kuma a yi karatunsa sosai wajen al'umma su fahimci wai ya ma za a rayu bayan an yi saki ɗin. Tunda mun yi sakin dai sai an yi shi ɗin ana yi, kuma ba ma haramta shi domin sunna ne. Na faɗa kwanakin baya na yi hira da 'yan general hira ma muka yi da Daily Trust TV. To a hiran ma akwai wanda yake shi kuma ba musulmi ba ne, kuma ni ga ni musulmi, da kuma wata ko activist ne ban sani ba, mun ɗan tattauna. To amma a ciki shi wanda ba musulmi ba, shi wanda kuma pastor ne, yana ɗan maganganu akan su addinin su babu saki, in aka yi aure an yi kenan. To kuma ɗabi'atan su suna kallon hakan ma burgewa ne tunda babu saki.
Amma mu muka ce, na ce a'a, mu addinin mu akwai me? Akwai saki sosai, kuma sunna ne. Da haka ba a blocking a ce an toshe ƙofar me? Saki. Ba a toshe ƙofar saki. Sai dai akwai matakai da ake yi kafin a kai ga me? Yin saki, da kuma abin da ke biyo bayan me? Saki. Amma ita kansa saki manzala ce sunna ce. Yace yana yin aure, yana yin me? Saki. Ce famar raghiba me? An sunnati fa laysa min. Da haka dole ka yadda saki na cikin sunna ta manzon Allah. Sunna ne saki. Shi yasa idan auren ya zama ba zai bayar da abin da ake buƙata ba, ko kuma soyayya ta tafi, tunda kun ga ai soyayya tana zuwa kuma tana tafiya. Ita ba wai tabbataccen me imani ma ya zudu wa yanqus ne, balle soyayya. Ƙarshe dai babu wani abin da ya wuce imaninka da Allah, amma yana ƙaruwa kuma me? Ya ragu. To haka ita ma soyayyar tana ƙaruwa ta me? Ta ragu. To idan ta zo level zero, kaga komai kuma zai iya me? Biyo baya. To in aka zo irin wannan level din, me ya kamata a yi? Wani lokacin sai ka tara ba wanda baya wani laifin, amma dai soyayya ta zo level me? Zero. To kuma yanzu ana barin wannan kuma za a shiga cikin me? Ƙiyayya. In kuma ƙiyayya ta zo, za a iya kisa. To kaga me ya kamata a yi? Sai a ba da kariya. A ba da kariya, sai a ce to kowa ya kama me? Gabansa, amma a bisa sunna. An gane? Sai a bi wa'annan matakai na shari'a, sai ya zama wannan auren ya me? An raba shi. Ma ba kawai mutum ya zo ya ci shi in ya aura mutuka me? Ka raba ba, wannan ba sunnan manzon Allah ba ce. Idan akwai yanda bayan da za a yi, to shi kenan. Ita soyayya tana zuwa. Akwai wani yana wa matarsa waƙa, yana cewa wala tukthiri shakawa fata zahabul hawa wa ya aba qalbi, ya ce wal qalbu tuqlabu. Kake kina yawan maimaita min mita, idan mita ta yawa fata zahabul hawa, wannan soyayya sai ta tafi. Wa ya aba qalbi, zuciya ta kiki, wal qalbu me? Tuqlabu, domin zuciya tana juyawa. Aka iya samun yanayi sai ka tara zuciyar ta me? Ta juya, ta canza. To shi yasa aka ce kuma idan kuma ba za a iya tsere dokokin Allah ba a auren, to shi ma shari'a ta nuna sakin shi yafi zama mai aula. Da haka shi addini baya bai toshe ƙofar mai saki ba, kuma bai kamata a zo da dokar da za ta toshe ƙofar mai saki ba. Dole a bar wannan mai ƙofar ta saki domin a zauna mai lafiya. Ina fata an fahimta. To shi dai ita sakin kuma ba abin da ake so ba ne, saboda saki mafiya akasari in ka ce kai ne ka ɗauki decision na farko, ya kamata ka gane me kake nufi. Ina son ki, ke ma kina so na, na kuma ka ɗauki mataki mai tsawo, a je a ga iyaye, a je a ga can gurin, a je a ga can, a je a ga can. Za ka tara wasu ma za a ce da kai in yana da yayyu sun kai 10, sai ce sai ka je ka ga kowa. An gane? Wani lokacin ma da ɗan gangan sai ka je ka ga wani, sai ce bai ma san ka ba. Ka yi magana ce tam bai ganka ba, sai an tara sai ce shi wani bai ma taɓa ganin sa ba. Domin a ga ko da gaske kake, kai kuma ka zo ka dinka roƙo, wallahi baba na zo fa, na zo wallahi ni ne wani, ci to a bai ganka ba. To aka ɗan yi ɗan sa'a sai ya ganka ɗin, sai ka gan shi. Ko dai gane? Yawwa, sai ka gan shi. In ka gani sai ya ce okay, yanzu yake tunawa ya ganka. To duk waɗannan abubuwan domin a nuna maka san matar da za a baka tana da mai muhimmanci, kuma a ɗan haka a zo a yi auren nan kuma ka zo ka ce kuma yanzu kuma ka gano cewar kai ma yanzu ba ka santa. Ina fata an fahimta. To kaga, to shi yasa ita kuma shari'a sai bata ƙarfafi kwaɗaitar da sakin ba, a yi ta haka kawai. Amma idan aka kai wannan level ground zero ɗin, to gaskiya a rabu ɗin shi ya fi me, shi ya fi aula. Domin ana barin wannan ƙiyayya ne zai shiga. Ita kuma aka ce da kai akwai ƙiyayya malam, ku manta komai zai iya mai faruwa. Saboda abin da yake faruwa shine mace ba ta ƙaunar miji, miji kuma ya waye gare ba ya ƙaunar me matarsa, kuma suna dafa juna abinci, kuma ɗaya na kwanciya ɗaya na tsaye kansa yana kallon sa. Ban san ko an gane me nake da kaga akwai me, akwai hatsari gaskiya. To a kaucewa wannan me hatsarin sai a ce to gaskiya ga hanyar da tafi me dacewa. To shi yasa ita kuma shari'a sai ta sanya sakin saki kanshi in aka yi ya mace shi on probation, Ba wai kawai in ka sake ta za ta ba ne. Sai sa ka mata saki ɗaya, she's on probation. Wannan probation period ɗin na idda duk a matsayin matarka ce, ana so a kalla ne la tadri la Allah yudisu ba'da zalika mai amra. Akwai abin da muke cewa mu dai inda muke kira sa law of transaction muke kira shi da aka dai abin nan, sai mu ce irin yadda muke cewa bari cewa shi dan adam, ɗabi'ar ɗan adam bai cika mutunta da kuma daraja abin da ya mallake shi. Idan ka riga ka mallaki abu kuma baka cika daraja shi ba, sai ka rabu da shi. Don wani lokacin kuma ɗan adam yana wa kansa ƙarya, shi da kansa kawai ya kalli matarsa ya ce ba a santa, kuma ƙarya wa kansa. To baya sanin yana santa sai ya rabu da ita. To shi yasa sai shari'a ta ba da dama, akwai sakin da in kai shi kuma ka sake ta ce saki ɗaya zaka, kuma akwai probation period na iddarta. Wannan iddar bai zuba ta nan baka tare da ita, sai ka fara tunani da gaske baka santa. Ba maki lokacin in ta wuce sai ga ashe fa da gaske fa tana da kyau matan nan. Ina haka ne ko ba haka ba ne? Kai, yarinyar nan fa ashe matan nan fa tana da kyau. Ita kuma in ta dan iya duniyancinta ta san da ta ma sai ta dan wuce, wallahi tana da kyau, sai ka fara zuwa ina kwana, ta banza da kai. To in gaisuwa kuma haramun ne in ba a tare ai ana gaisa. A'a, ni ba wani maganar gaisuwa, mu an tarwatse. A'a, baki fahimce ni ba ne. To kaga an zo me? An zo gurin ka jan mutum ya fara ba a me? Ba a fahimce shi ba, to an zo gurin shikenan sai a tattauna sai a dawo. Kuma wa buqulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi zalika me in aradu islaha. Yanzu kai kake da damar ka ce wancan na dawo da ke, shikenan ta riga ta zama matarka, sai a ci gaba da me rayuwa. Wannan kana da sha guda uku, at-talaqu marratani, har guda biyu, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan kuma aka waye gari aka yi na uku, kaga kuma ka zo da wasa ya shiga cikin abin kenan, kai ma baka ba san waye kai ba. To shi ma duk da aka an baka dama, sai aka ce a to shikenan wannan kuma ta aku fala ta hilu lahu ta tanki hazawjar me gairu, sai ta auro wani mijin ba shi ba. Ka gane kishin ya kama ka kaje kamar ka mutu. Kana kallo in kai wasa ma makocinka ne zai aure ta. Da haka duk da za ta shiga gida sai ta bin kana kwance sai ka je suna shewa irin ta yi kyau. An gane me nake nufi? Ta yi shewa, ta yi a giriri ɗinta lafiyar lo, ka ji gidan duk ya ishe ka. Idan da gaske ba ka san ta, ai bai kamata ka damu ba. In ka ji kana jin zafi, har yanzu akwai abin a zuciyarka ke. Sai dai kai ta addu'a Allah ya sa ma wannan ta kwaɗa masa mari ya ji haushi ya sake ta. Kuma sai Allah ya wala Allah shi ma sai ta kwaɗa masa marin sai ya sake ta. Misali ne fa. Kai kuma sai aka ce kana daman me ka ƙara aurenta in ta gama idda. In ba ta gama idda ba shi ma na damar yadda me ya ƙara mai da kayansa lafiya lau. Ya ci wala sai da ya fahimci ashe bai ma san marin haka yake da daɗi ba. Da can yana malaria, tun da ta marar malaria ta ɗauki, sai ya fahimci marin ma ashe me. Kaga duk wayannan abubuwa ne na mutane wanda kowa zai riƙa kawo me dalilansa. Ban ce da kai dalilin janu ba, ma kowa ya nashi dalilin. Ina fata an fahimta. To wayannan ne. To rabuwar auren da muke faɗa shi ma akwai nashi issues ɗin wanda abu na amma dai ba haramun ba ne saki, kuma saki na cikin addinin mu kuma ba ma jin kunyarta. Ku gane, ba mu ƙoƙarin mu kare ba ma yin saki. Saki sunna ne, in ji manzon Allah, sunna ne ana yi. Allah tare da ni ana saki. Shi ma auren me sunna ne ana yi, saki kuma na cikinsa. Shi yasa Qur'ani ya zo mana da bayanai har da sura guda, sunanta suratul me talaq. Akwai surar saki, addinin mu ne. Eh, akwai kuma ba a yi sura aure ba, amma an yi surar me saki. A saki sai dai akwai wata sura ita kuma kawai aka ce wata sura ce farannaha. Ka gane yauwa, ita da aka farlanta ta, to a ciki akwai aure. Sai aka ce wa anki hulme yauwa, ita da aka farlanta ta sai aka ce to ku aurar da ire-irenku. Ba fa kai ba, kana da aure, amma dai akwai wanda ake nufi kuma sun gane, suna nan suna ta kallo na. Ya san da an yi magana gwagware, su gorayen sun san kansu, sai ga suna sun kuyan me ba sa iya kallon ido na. A gane gwagwaran fa, an gane. Allah mana jagoranci. Ina kallon mun zo next week Dan sai mu yi ƙoƙari mu bayani akan managing ɗin saki da kuma yadda zai yi taimakawa al'ummarmu su ci gaba da rayuwa ta addini. Yawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.